Fi salatihim khashi'un. Ba wai sallah ba, a'a, masu yin sallah a nitse, zuciyarsu a nitse, jikinsu a nitse. Ita sallah, barin gaya muku sirrin sallah. Daga cikin sirrin sallah, kada ka kuskura wani abu ya hana ka yinta. Komai mahimmancinsa, ka sa sallah ta fi shi mahimmanci. Sannan na biyu, kada kai gogarin gama sallah don kai wani abu. Kai kakkai gaggawa sama sallah don kai wani abu. In ka shiga sallah, to ba wani abu mai mahimmanci kuma sai ita. Kun san abin da ke lalata mana sallah? Abu biyun nan. Muna wani abu, lokacin sallah yayi, sai ga mutum an raba masa hankali. To yanzu gashi ana taro ko ana kaza, ya zami to da sallah? Sai a ce a tsayar ai sallah. To in ko ya ce ai sallah shaf shaf, ba magana shaf shaf a sallah a karama kalla. So an shiga sallah, kawai a nutsu cewa sallah ake yi, ba abin da ya fita mahimmanci. Babu wani abin da ake gaggawa a gama sallah a yi shi, babu shi a duniya. Babu wani abu a duniya da za a yi gaggawa gama sallah don a yi shi don bai kai mahimmancinta ba, ko babu wani abu da za a ƙi yin san ana sallah don bai kai mahimmancinta ba. So da haka, kafin ka shiga sallah, ka ɗauka sallah ta fi komai. In ka shiga sallah kuma, ka ɗauka babu abin da ya kai sallah wanda za a ce sai an gama shi sannan za a yi wato ainihin wato sallah. In ga ashe kenan waɗannan abubuwan guda biyu suna da mahimmanci, wato ainihin a kula da su, kuma a dinga gane su, kuma a dinga kiyaye su. Allah ta'ala ya ce: illal musallin allazina hum ala salatihim da'imun. Allah ta'ala ya ce sai masu sallah, su ne waɗanda suke dawwamar da yin sallah, ba sa sakaci, ba sa wasa da yin sallah, suna kula da sallah kan lokaci. To da haka, daga cikin mahimman abubuwa da za a yi bayan faɗakar da mutane akan mahimmancin sallah shine shirya cibiyoyi da santoci na koyar da sallah da.